Ji kashi na 13. Sai ta amince, sai da ta rikice da yawa ne ya ƙyale ta suka yi sallama kowa ganin ƙarfe 1 na dare yayi. Wani irin farin ciki ta ji ganin sun shirya lokaci guda. Al'amin ko yana sane ya mata wai duk a cikin shirin sa ne wanda ya mata. Dukkan su bacci suka yi cike da nishaɗi. Alamin bai farka ba sai da ji kiran sallah, da sauri ya tashi ya alwala ya tafi masallaci. Ana idar da sallah ya dawo gida saboda ko wanka bai samu damar yi ba. Ganin irin makarar da ya ne ya sa shi tunanin ko kada bata tashi a bacci ba. Nan ya kira ta a waya saboda ta tashi ta yi sallah. Bugun farko ta ɗauka tana karyar da murya. "Hello sweetheart." Jiya magana ta da kunnensa, wani irin soyayya tana ƙara fuskar zuciyarsa. Jin yayi shiru ne ya sa ta kiran sunan shi. "Sweetie na, ka tashi lafiya?" Ya tuna fuska Al'amin yana amsa ta. "Ina fa lafiya? My dear, ba ta kusa da ni, gaskiya ban ga wani bambancin tsakanin da da yanzu ba. Kin bar ni ɗaya a ɗaki sai ka ce wani goro." Dariya Kadi tai tana masa gwalo duk da ba ganin ta yake ba. "Yarinya, za ki gama wanda kike wa dariya." Sauri riƙe baki Kadi tai, lokaci guda ta koma kalar tausayi. "Ayya sweetheart, ni fa ba dariya ne ba. Please na wanka ya haƙuri." Kadi ta faɗa da alamun damuwa. Murmushi Al'amin yayi yana kauda maganar. "Kin yi sallah ne?" "I, na yi. Tun kafin ma asuba na tashi har da wanka na yi. Na san Kadi na akwai tsafta, ni ma za ki koya min ko? Ai ka fi ni iyawa, sai dai ka koya min." "Shikenan, tun da wayo zaki min na haƙura." Dariya Kadi tai tana girgiza kai kamar yana ganin ta. Nan suka ɗan taɓa hira, daga bisani suka yi sallama. Gyara gidan Kadi tai, tana gamawa ta shiga ɗakin Antama. "Oyoyo anti Kadi," cewar Hanan tana rungume ta. Shafa kanta Kadi tai tana sunkuyawa. "Anti, ina kwana?" "Lafiya ƙalau amarya," cewar Anti Salma tana kallon Kadi. Kadi ko ta kasa ɗago ido ta kalli Salma saboda abin da ya faru jiya. Kunya take ji ba kaɗan ba, wai ita ne namiji ya sha babs ɗinta, ita gaskiya ba za ta iya wannan abin kunyar ba. Anti Salma ce ta katse mata tunani lokacin da ta fara magana. "Amarya, ya kwanan baƙunta?" Murmushi kawai Kadi ta yi, nan suka fara karyawa. Suna gamawa Kadi ta gyara gurin ɗaki ta dawo tana kallon Anti Salma. "Anti, dama gidan momi nake son zuwa, daga nan sai na je gidan anti mami na gaishe ta." Ɗaukowa Salma ta tana kallon yadda Kadi ta ci kwalliya, yadda fuska ta yi tana hararta. "Wa kika tambaya da zaki tafi unguwa da zaki tafi unguwa?" Dire kafa Kadi ta fara. "Anti, ba gashi ina gaya miki ba, ni momi na nake son gani." "Babu inda zaki je, ko an gaya miki zaman kanki kike yi, kuma shikenan ba zan je gidan momi ba." "Yi, ba za ki je ba." "Ayya antina, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan daɗe ba, zan dawo." Tsawa ta daka mata, nan cikin Kadi ya fara rawa. Ai da gudu ta fito daga ɗakin tana kiran, "Wayyo momi, kin ga Anti Salma ko? Ni wallahi ba zan ƙara kwana a gidanki ba." Da sauri Anti Salma ta fito, nan suka fara zagaye falon. "Ki tsaya tun kafin na kama ki." Tsayawa Kadi ta tana sharar hawaye. Kunnanta Anti Salma ta kama, nan ta murɗa shi da kyau har sai da Kadi ta ɗan saki ƙara. "Na ga alama sai na fasa miki jiki kafin ki bar gidan nan, mara kunya kawai, kuma ki fita in gani." Daga haka ta bar Kadi a gurin tana kuka. Da ƙyar ta iya ƙarasawa ɗaki ta kwanta, bacci ne ɓarawo ya nasarar ɗaukanta saboda jiya bata kwanta da wuri ba. Da ƙyar ta iya ƙarasawa ɗaki ta kwanta, bacci ne ɓarawo ya yi gaba da ita saboda jiya bata kwanta da wuri ba. Ƙarfe 11 daidai Al'amin ya sallama gidan Aunt Salma. Yau ma kamar kullum sa Hanan ya tara a gate suna wasa. Dan gudu suka rungume shi suna kiran "Oyoyo yaya." Da ɗaga su sama yana musu wasa. Hanan ko tana gefe saboda ta fara zama 'yan mata. "Hanan, je ki kira min ancinku." Da sauri ta shiga cikin falon tana kiran Anti Kadi. "Menene aka kewa mutane ihu? Ki wuce ki ci gaba da wasan ku mana." "Mama, yayin da yake kiranta kuma yana gate shi da su Hanif. Je ki ce wai ya shigo." Inda Hanan ta bar shi a nan ta same shi. "Ya wa mama ta ce ka shigo." So ta kai Al'amin ya dan shi ma kunyar yake ji, amma ba yadda ya iya tun da rabin ran tana ciki, dole ya shiga. Hanan ce ta fara raki har cikin falon. Ƙasa ya zauna yana gaishe ta. An Salma fuska ɗauke da fara'a ta amsa a masa. "Al'amin, ya su ummi? Fatan suna lafiya." "Lafiya ƙalau anti, ta ce ma tana gaishe ku." Ina amsawa. Shiru ne ya biyo baya na kusan minti 2 na Anti Salma ta ce, "Ka shiga ciki, tana ɗaki." Kunya ce Al'amin ya a kunyace Al'amin ya nufi ɗakin da sallama ɗauke a bakinsa, amma ya ji shiru. Hakan ya jima yana sallama ba a amsa shi ba. Shi ko ya danna kai ciki ba tare da wani tunani ba. Mutuwar tsaye ganin Kadi kwance bisa gado, daga ita sai vest, ko bra ba ta saka ba.
Baccinta kawai take a cikin nutsuwa, gaba ɗaya boobs ɗinta sun fito waje, kansu ne kawai a cikin rigar. Sai juyi take tana ƙara gantsaro ƙirji. Wani yawo Al'amin ya haɗiya yana ƙara sawa bakin gadon har ya zauna, ya tashi da sauri ya sa ƙofar ki. Kan gadon ya nufa yana ƙare mata kallo. Lokaci ɗaya ji jikinsa ya fara rawa. Take ya kai hannunsa ya janyo ta jikinsa na ya fara aikin shafarta tun daga kanta har zuwa tafin ƙafarta. Gaba ɗaya ta rikice har ya fara nishi da ko bata ma san me yake yi ba. Ita dai tana jin daɗin abin da yake mata, shi yasa take ƙara shigewa jikinsa. Hannu yasa yana shafa boobs ɗinta haɗi da murza ta a hankali, wani daɗi take ji yana ratsa ta. Take gabanta ya fara zub da ruwa har sai da ya fara zubowa kan gadon. Hannu Al'amin yasa yana ƙoƙarin cire mata pant gaba dan gaba ɗaya ya ruɗe, sambatu kawai yake yi. Ji ta kamar tana fitsari, ga wani baƙon al'amari yana shigarta. Ai da sauri ta buɗe, Al'amin ta gani kwance a jikinta yana aikin shafa ta. Da sauri ta ture shi ta ja bedsheet ta rufe jikinta. Ƙara janyo ta Al'amin yana magana, "Dan Allah ki bari na ɗan rage wani abin, gaskiya ba zan iya jure wannan horon naki ba." A wani irin rikice yake magana. Ƙara ture shi kada ta tana kuka, "Wani irin zafi zaka rage? Ko an gaya ma ni fridge ce gidan sanyi? Please dear, ki tausaya min, na miki alƙawarin ba abin da zan maki. Ki duba yadda jikina yayi." Kama hannunta ya ɗora kan Hajiya Babba. Nan kada ta sa kuka jin wani abu kamar rodi a wandon Al'amin. "Ni wallahi na fasa auren ka, je duk ka amshi kayanka." Duk yadda Al'amin yake a rikice sai da yayi dariya, nan ya samu ya daidaita natsuwarsa. "Ke, wasa nake miki fa, ki nutsu." Haka da sauri Kadi ta faɗa toilet. Al'amin ko gyara kwanciya ya ina duba inda Kadi ta ɓata da ruwan jikinta. Murmushi ya yana jin daɗi wanda na rasa ko na menene. Wanka Kadi ta yi amma ta kasa fitowa, ganin ba ta da mafita ne yasa ta haƙura ta fito tana wani kare jiki. Komai bata shafa, ɗauko doguwar riga baƙa ta sa, nan ta shafa turaruka. Daga nan tana juya tana kallon Al'amin. Haɗa ido suka yi, ta saurin murguɗa masa baki tana kiran jarababbai a cikin zuciyarta. Hannu ya miƙa mata alamun ta je, amma kada ta ƙi zuwa, sai ma makale kafaɗa take. Da kansa ya taso zuwa gurinta. Duk yadda take baya bai daina bin ta ba sai da suka kai jikin bango. Nan ya mata rumfa, "Kin gama gudun ko yaya?" Raurautar da ido tana ƙoƙarin fara hawaye. "Komai da kukan nan kafin ranki ya ɓaci? Ko dan kin ga ina gudun ɓacin ranki shine kika zaɓi nawa ko?" Girgiza kai tai tana kallon ƙasa. "In ba haka ba me ya saka ki kuka? Ba Anti Salma ce ta hana ni zuwa gidan momi ba?" Ta faɗa tana turo baki. "Kuma shine abin kuka? Me yasa ba kira ni ba na zo na kai ki da kaina?" Tuba kunne na, tuba nake, kunne na ta murɗe min kuma har yanzu ciwo suke min, ta faɗa tana riƙe gurin duk da ba zafi suke mata ba. "Ayya, gaskiya anti bata kyauta ba, kawo mu ga gurin." Kunne ya kama yana shafawa, tun yana duba gurin har ya canza salon wasan ya fara canjawa. Baki yasa yana hura mata iska a kunne. Nan kada ta saki jiki tana kwasar daɗi, sai da ta ji ya fara ƙoƙarin zuge mata zip ne ta yi saurin ƙwace jikinta. Ai ya daina zafin ko?" Murmushi kawai Al'amin ya ganin irin yau wayan da kada take masa. Nutsuwarsa ya gyara yana kallon ta. "Idan kin shirya ki same ni a mota sai mu je gidan momi. Kin ga yau a can zaki kwana saboda gobe su Hajiya Sa'adiya da ƴan uwan Ummi za su zo ɗaukar ki zuwa gidan Ummi. Jibi idan Allah ya kai mu za mu wuce America." Bai jira amsar ta bai fice daga ɗakin. Dafa kai Kadi tana tausaya wa kanta. "Ni ko na ce yarinya kaɗan kika gani." Da sai ta shirya tana murna za ta ga momi. Al'amin ko sun yi sallama da Aunt Salma, tana mota yana jiranta. A falo Kadi ta samu anti, nan ta durƙusa. "Anti, Al'amin ya ce zai kai ni gidan momi yanzu. Wai ke Khadija shi zaki waye ne? Wai Al'amin dama haka kike kiransa, ko dan sunan soyayya babu? Shi yasa yake zuwa gidan nan ko ƴan leda babu." Ita dai Kadi bata ce komai ba, ta fice daga gidan. Ni ko nace ku ji mata da sa ido, duk kuɗin da yake bata bata gode ba. A mota Kadi ta same shi aka ta shiga kanta a ƙasa, shi ma bai tanka ta ba, yana mota suka ɗau hanya. Anya ko Al'amin gidan momi zai kai Kadi? Tafiya suke ba wanda ke tanka ɗan uwansa. Jin shirin yayi yawa ne yasa Kadi satar kallonsa, nan ta ga yadda yake murmushi abinsa ba tare da ya kalli inda take ba. Ƙuri ta yi masa da ido tana ƙare masa kallo yayin da take jin matsananciyar ƙaunarsa na ratsa ta, abubuwa da dama take ayyanawa a ranta ba tare da ta ɗauke kanta daga kallonsa ba. Sai dai Al'amin ya ganta duk irin kallon ƙurilla da take masa, yana ganta ta madubi, shi yasa yake murmushi abinsa. Kadi ko bata gane hakan ba.
Ma samun damar ƙare masa kallo tai, tana ganin kamar tunani yake yi. Ganin kallon nata yayi yawa ne yasa Al'amin juya akalar motarsa daga hanyar gidan Momi zuwa wata hanya. Da sauri ta ɗago tana kallon sa. "Gidan Momi fa kace za mu je, amma na ga ka ɗau wata hanyar," ta faɗa tana turo ɗan ƙaramin bakinta. "Na ga kina buƙatar hakan ne shi yasa," ya faɗa yana kashe mata ido. "Ni dai Allah bana buƙata." Kwaikwayon muryar ta shi ma yayi. "Allah na ga kina buƙata, my dear." Kukan shagwaɓa ta sa tana diddira ƙafa. "Ni Allah ban so, ni Allah na ƙi wayan," cewar Al'amin yana kallon ta. "Ni fa na haƙura da zuwa gidan Momi, ka kai ni gidan Aunt Salma. Allah na fasa," ta faɗa cike da tsoro a fuskanta. Jikinta ko har ya fara rawa. "Yarinya, ai baki isa ba, sai na kai ki, ba dai kin can kike son zuwa ba?" Girgiza kai Kari take kamar kadangarwa, tana ƙoƙarin fara aikin nata. "To na ji, amma sai kin bani amsar tambayar da zan maki." Da sauri ta amsa da to, tana mai da hankalinta gaba ɗaya kan shi. "Me yasa kike tsoro na?" "Ni ba tsoron ka nake ji ba," ta faɗa kanta a ƙasa. "To na ji, amma me yasa kike kallo na?" Zaro ido ta tana mamakin yadda aka yi ya ganta. Jin muryarsa ta yana cewa, "Ko yake ma kin fara kewar mijinki?" "Allah ban fara ba," ta faɗa tana kallon shi. Kawai Al'amin ya iya cewa saboda ta tsabar takaicin da ya ji. "Don Allah sweetheart, ka juya ka ji," ta faɗa tana riƙo hannunsa. Kallon ta ya fuskar shi ba yabo ba fallasa, saboda yau ne rana ta farko da ta fara riƙe hannunsa. "Naji." Haka ya ci gaba da tafiya, hannunsa na cikin nata. Ganin yaƙi sakin fuska kuma yaƙi kula ta, sai ma kallon titi yake nan. Kari ta kwantar da kanta bisa kafaɗarsa tana ƙara shigewa jikinsa. Dan ture ta yana hararta, ai da sauri Kari ta sinke kai tana murmushi. "Kar ki ƙara taɓa ni in dai ba so kike ki ja min matsala ba." "Haba sweetheart, wani irin matsala ban sani ba?" Ayya, daga magana na gani har sai kuma ta kasa ƙarasawa saboda kunya da ya kama ta. "Har me nake taɓawa? Ki ƙarasa mana." Rike baki ta tana ɓoye fuska. "Haba Khadija, ya kamata ki canza gaba ɗaya. Don gaskiya bana jin daɗin yadda kike ma. 3 days da auren mu amma kin hana ni sakewa, sai ma takura ni kike, sai ka ce ba mijinki ba. Tsoro fa nake ji, kuma kana ganin Aunty Salma na gidan, ga yara ga yara, ni dai don Allah ka bari sai an kawo ni kaji." Da murmushi yake tambayar ta, "Kin tabbata ba za ki min gaddama ba idan an kawo ki?" Da kai ta amsa mashi tana jin wata sabuwar fargaba na ratsa ta. "Gobe ne fa, kin ga jibi za mu wuce, yanzu ma Ahmad jira na yake, za mu ƙarasa shirye-shiryen tafiya. Ni dai ka bari sai mun je can, kaga Umi tana gidan, ni Allah kunya nake ji." Bai san lokacin da ya saki ɗan ƙaramin tsaki ba. "Kin ga, ni mun gama magana magana. Kin ce idan an kai ki zaki da babu ruwanki da gidan Ummi ne." Hakuri ya fara karewa, ganin ya ɗage yana faɗa ne yasa ta amincewa tana ba shi haƙuri. Jikin wani hotel ya tsaya na kallon Kadi. "Mu je ki raka ni, zan amso abu." Zaro ido ta tana kallon shi. "Dan Allah ka je ka amso, zan jira ka ana." Kallon da yake masa ne yasa ta saurin fitowa. Rufe motan ya riko hannunta suka fara shiga cikin hotel ɗin. Duk inda suka gifta kallon sa ake, kowa yana yaba haɗuwar da suka yi tare da dacewa da juna. Gaba ɗaya ji take yi ba daɗi, tafiya kawai take kanta a ƙasa. Ɗaki namba 12 suka tsaya, na Al'amin ya fara ƙwanƙwasawa, bai fi sakan 30 ba aka buɗe ƙofar. Ahmad ne ya fito, fuskarsa ɗauke da murmushi. Hannu ya miƙa masa suka gaisa, nan ya ba su guri suka ƙarasa shiga ciki. Har yanzu hannun Al'amin riƙe yake da na Kari, ya ƙi saki mata. Duk yadda ta so ƙwacewa ya ƙi, dole ta haƙura suka zauna kujera guda. Sannu da zuwa Aisha ta masu tana ajiye musu lemu da ruwa. Dan sunkuyawa Kadi ta yi tana gaida Aisha. "Lafiya ƙalau amaryarmu, ya gida, ya su mama?" "Alhamdulillah," Kadi ta ce tana son sakowa daga kan kujeran saboda rabin cinyanta yana kan Al'amin, gashi ya ki sake ta. Murmushi Aisha ta yi tana cewa, "Ya amarci, da fatan kina kula min da ɗan ƙanin nawa." Hararta Al'amin ya to ko Ahmad ya ce ni ƙanin sa ne bare ke? Saboda ka yi aure yanzu ka daina zuwa kana yar murya da baka abinci shine za ta min rashin kunya. Ina ji din yanzu sai ku riƙe abinku, ni ma da matata zan wuce. Ko ni ka ji rashin kunya gurin abokinka? Dariya Ahmad yana kallon abokin nasa. "Malam, ka saki yar mutane ta sake ka wani matse ta guri ɗaya, ka san dai babu mai sace ta ko a nan." Sun da kai Kadi ta yi, na Al'amin ya tashi suka fita. Hira Aisha take jan Kadi da ita, amma duk da haka ta ki sakin jiki, burinta kawai ta ga an kai ta gidan Momi, shi da hankalinta zai kwanta. Da ƙyar ta sha ruwa, shi ma sai da Aisha ta takura mata. Ba su fi 2 hours ba suka dawo.
Suna zuwa Al'amin ya ce ta tashi za su wuce haka. Kada ta tashi suka yi sallama da Aisha a zuwa sai gobe idan sun je ɗaukan amarya. Ita dai Kada bata iya magana ba. Haka suka fito tana ɗari ɗari da shi. Sai da ta ga ya ɗau hanyar gidan wani sannan hankalinta ya fara kwanciya. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Mami Bace nake ce muku mu wuni lafiya.